Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya karɓi ibadanmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙaddara Ta Ce a Haka, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz ta wallafa shi, wato Mai Ƙosai. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. A matuƙar firgice ya ɗago ya kalle ta kafin ya kai ga furta, "What? Garin yaya haka duk ta faru ban sani ba? Wani irin sake ne haka? Lallai ya kamata na tashi tsaye domin yanzu ne wasan zai fara. Idan sun san wata, ai ba su san wata ba. Calm down, kada ka damu, komai zai yi normal. Yanzu zan je Abuja zan yi mako 2, amma da na dawo sai mu fara aiwatar da ƙudurinmu. Ko ya ka ce?" Ta ƙarasa cike da tambaya. "It is normal ne, ba wai akan shari'arsu nake fifika ba. Ina so ne ko ta halin ƙaƙa na ga sun rabu. Me ya kamata na yi?" Wani irin kallo ta jefa shi da shi, kana ta ce, "Ni da kake gani na fi ka kaiwa ƙololuwar damuwa da kasancewarsu abu guda. Ba kuma za ka fi ni sanin abin da zan yi ba ne. Na nemi haɗin kanka ne domin don kai dai kawai namiji ne kamar yadda na ce. Bari ɗin na dawo." "Shi kenan, sai dai ba na fatan ki daɗewa kiwo a can." "Insha Allah," ta ce da shi tana mai faɗawa cikin motarta. Yau kimanin kwana 2 shiru Nasir, babu alamunsa balle a ga ko da inuwarsa ce. Al'amarin da ya yi matuƙar tashin hankalin mutane biyu, wato Ummi da Nuriya. Idan an kira wayarsa ma a kashe gaba ɗaya. Nuriya ta susuce, ta burkice, ta zama wata iri. Kiran Ahmad Ummi ta yi a kan ya zo tana son ganin shi. Ko da ya zo bayan sun gaisa tambayarsa ta shiga yi kan Nasir. Sai dai sosai ya cika da mamaki jin bayanin Ummi. Kenan fushi ya yi? To ina ya je? Ya shiga jerantawa kansa mabambantan tambayoyi. Wasa-wasa har aka yi kwana 3 babu alamun Nasir. Al'amarin da ya sake ɗimauta Nuriya kenan. Ummi kuwa tuni ta sake shiga cikin damuwa da tunanin abin da ya samu ɗan nata. Hamza ne ya zo da tunanin su bincika gidansa na gidan gona saboda sun san shi sau tari idan abu ya yi masa zafi nan yakan ɗan zuwa ya shaki iska ko ya sami sa'ida. Babu musu Ahmad da Hamza suka rankaya zuwa gidan. Gidan bugu suke yi sosai, sai dai a banza wai jefa agwagwa a ruwa, domin ƙofar ɗakin a rufe take kuma babu alamar cewa akwai mutum a cikin gidan. Haka sai ya sanyayar musu da gwiwarsu har sun juyo da nufin komawa. Ahmad ya yi wani tunanin nan da nan ya shiga dukan ƙyauren ɗakin da son ɓalle ƙofar. Ganin haka sai shi ma Hamza ya hau taya shi. Cikin sa'a suka sami nasarar ɓalle ƙofar ɗakin suka yi wa ɗakin tsinke. Kwance yake kashirfiɗe sai faman narkar bacci yake yi, yayin da gefe kuma kwalaben giya ne baja-baja a gabansa. Ɗago shi Ahmad ya yi, sai dai ya lura yana cikin bacci, abin da ya sake ƙona zuciyarsa bai san sanda ya kwashe shi da mari ba. Ji kake tas tas a kufule ya soma magana. "Giya, giya, giya Nasir, me yasa ka haka? Me yayi zafi haka? Saboda kawai Ummi ta shimfiɗa maka wani sharaɗi?" Ganin barin babu alamun motsi tattare da shi ya sa Hamza furta, "Ka ga, kama shi mu kai shi asibiti kawai." Ba tare da ya yi Musa masa ba ya taimaka masa suka kama shi suka sanya shi a mota sai asibiti. Cikin ƙudurar Allah aka karɓe su hannu biyu. Nan likitan ya sanar musu da sai dai an ƙara masa jini saboda jininsa ya yi ƙasa sosai. Nan aka shiga gwada jininsu amma babu wanda ya daidai. Ƙarshe dai sai siya aka yi.
Aka jona masa. Bayan ya farfaɗo ne Hamza ya kalle shi cike da takaici kana ya ce, "Yaushe ne ka fara shan giya Nasir? Yaushe ne ƙunci ya sa ka ka manta da Ubangijinka har kake son saɓa mishi? Me yasa haka? Me yasa kake son zaluntar Ummi da matarka Nuriya?" Bai ce da shi komai ba, sai ma kallonsa yake yi kawai da ido. "A tunaninka hakan ne zai sa Ummi ta sauko ta baka Nuriya?" Ahmad ya jefa masa tambayar cike da ƙuncin zuciya, ji yake tamkar ya rufe shi da duka. Sai da suka ga jikin nasa da ɗan dama-dama sannan Ahmad ya wuce kai tsaye wajen Ummi ya ɗauko ta zuwa asibiti, yayin da suka kirawo Nuriya a waya suka sanar da ita ta zo asibiti. Babu musu kuwa sai ga ta ta iso, yana kwance har ya ɗan faɗa, hawaye ta ji sun soma silalo mata zuwa saman kumatunta. "Ka yi haƙuri yayana, ba laifina ba ne," ta ce cikin kuka. "Kin ga Nuriya, kada ki ɗaga hankalinki, ai dole ne ya yi biyayya ga mahaifiyarsa domin ita ce ta kawo shi duniyar har ya ganki ya ce yana so." Faɗin Ahmad ransa a matuƙar ɓace. Nasir kuwa bai tashi yin nadamar abin da ya aikata ba sai da ya ga umminsa ta yi fushi da shi sosai har ta kai ga ba ta amsa gaisuwarsa, sannan ya yi tuba yana nuna nadamarsa ƙarara a fili, don ko kaɗan sam ba ya son fushin umminsa. Kwanansu biyu suna zaune, Ummin Nuriya, kawunsa da maman Nusaiba suna sake yi masa sannu don har yanzu likita bai sallame su ba. Kamar daga sama sai ga Nusaiba ta faɗo cikin ɗakin, wani kallon tara saura kwata ta kwatsawa Nuriya kafin ta kai ga cewa, "Sannu Yaya Nasir, ai tun farko sai da na ce kada ka amince da auren wannan watsatstsiyar. Saboda ko babu komai jininka ne zai dinga zubewa ƙasa. Dai menene sana'ar mahaifinta ko shan jini?" Ba ta ida ƙarasawa ba Nuriya ta kai mata wata iriyar shaƙa. Babu abin da ta tsana a rayuwarta irin ta ji ana aibata iyayenta ko ana jifansu da wasu kalamai. Ummi kuwa kwashe Nusaiba ta yi da mari, yayin da kawu ya sake kwashe ta da wani mari da ya sa ta ga gilmawar wasu tawayen taurari. "Fice mini a nan mutuniyar banza," yayin furuci cikin ɓacin rai. Nuriya kuwa surar jakarta ta yi ta fice daga ɗakin cikin wani iriyar soyuwar zuciya. Kai tsaye gida ta wuce, tana zuwa ta kira Munira a waya. Ko da ta zo, cikin kuka ta shiga sanar da ita abin da ya faru. Munira ta murmusa kafin ta kai ga cewa, "Ke kuma da yake gaula ce ko, sai kika ɗauko jakar kika taho, ba kin ce Ummi da mahaifinta sun mare ta ba? To ai ko da haka ya cancanci ki gane ke ma suna baki wata daraja ko?" "To yaya zan yi Munira? Me kike so na yi? Idan har na ci gaba da zama to zuciyata ce za ta fashe tamkar fashewar bam. Shi ya sa kawai na taho." Ta ƙarasa tana sauke majinar da ta zubo mata. "Kin ga dole fa sai kin natsu, dole ki aro mayafin natsuwa ki dinga lulluɓawa kanki a duk lokacin da kika haɗu da ita, saboda ita babu abin da take irin ta ga ta yi muku farraƙu ke da Nasir. Dole sai kin zage damtse kin ƙwato mijinki a hannunki," cewar Munira. Nuriya ta sauke wata iriyar ajiyar zuciya tana mai kamo hannun Munira tare da zira shi cikin nata. "Na gode sosai Munira, haƙiƙa kin bani wani haske sosai. Na gode 'yar uwa ta gari." Wayar ta ce ta ɗauki ruri, ko da ganin gilashin wayar sunan Ummi ta gani ɓaro-ɓaro ya bayyana a kai. Wani murmushi ta saki tana sake jin soyayyar Ummi na sake ninkuwa cikin ranta. Ko babu komai Ummi mace ce da take tsantsar sonta, take son farin cikinta. Ko da ta ɗaga umarni ta bata akan tana son ganinta gobe. Washe gari kuwa da wuri ta fice ta wuce gidan Ummi domin amsa kiranta. Abinci Ummi ta saka aka yi aka ajiye mata wanda da ƙyar Nuriya ta ci. "Gobe za a koma kotu ko?" Ummi ta jefa wa Nuriya tambaya. Nuriya ta sauke gauron numfashi kafin ta kai ga cewa, Eh Ummi, to abin da nake so ki natsu, ki ci gaba da addu'a domin shi Allah yana tare da bayinsa masu haƙuri da kawaici. Sannan ina so ki sani Nasir an sallame shi, kuma ina so ki tare a gidansa yau. Na so na yi wa su Gwaggo magana, sai na ga gwara na fara zantawa da ke na ji bakinki. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Mun gode.